Amma me ya kamata gare mu lokacin da muke ganin irin waɗannan ayoyin? Domin wannan ruwan ya zama azaba, ya zama matsala, a rasa rai, a mutu sanadiyan shi. Ba nan ba Nijar ne kaɗai ya faru. Muna da labarin ƙasashe da dama cikin wannan 'yan kwanukan an yi masu irin wannan ruwan wanda aka rasa rayuka, aka yi asarar dukiya, aka faɗa cikin matsala, gidaje suka rarrogaje, wato matsaltsalu suka faru a cikin al'umma. To abin da ya kamata gare mu, mu matsayinmu na musulmi, kar dan lokacin da muka ga wata aya daga cikin ayoyin Allah ko wata jarrabawa babba, kawai sai mu shagala da ɗaukar hotuna. Hasan yanzu zamanin hotuna ne. Mutum musiba tana cimma wani, kai kuma kana mai hoto, kana gehe kana ɗaukar hoto ko kana mai bidiyo. Kar ya zamana kawai aikin mu shine ɗaukar hoto da yin wato bidiyo muna watsawa, da kuma shaƙan labarai, kawai bibiyan labarai, ya ku ɓangaren ku, ku kotan ku ya abin yake. A'a, ba haka ba ne ba. Kamata ya mu dawo mu tsaya da kawunan mu, mu wa'aztu. Aya ce, darasi ne. Allah ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Mu ba mu aiko ayoyi sai don tsoratar da bayi. Don haka in kaga Allah ya turo da wata aya daga cikin ayoyin shi, Allah yana mamu hannunmu mai sanda ne. Allah yana nuna mamu mu gyara ayyukanmu. Ƙauna ita take sa Allah ya jarraba bayan shi saboda su gyara kurakuransu. Don haka babu wata musiba da za ta faru ga bayan Allah sai sanadiyar sabon Allah su, kamar yadda ayar Qur'ani ta faɗi. Saboda haka 'yan uwa, kamata ya mu dawo ga kanmu, mu zargi kanmu, mu kaskantar da kanmu ga Allah. Allah ya zargi wasu bayan shi wanda ya turo masu da azaba, ya nuna masu wata aya, amma suka ƙi yin saranda, suka ci gaba da shagalansu, suka shagala kwata-kwata, ba su ma gane jaraba su ba ne Allah yayi. Allah ya ce falaula idh ja'ahum ba'suna tadarru. Me yasa lokacin da azabar mu ta zo ba su kaskantar da kai ga Allah ba? Lakin qasat qulubuhum, sai dai zukatansu suka kekeshe, wato zukatan su keke, suka ci gaba da ababen da suka saba. Ashe in Allah ya turo da aya, so yake ya zama wa'azi, mu nemi tuba ga Allah, mu ƙara gyara wato alaƙar mu da Allah, mu ƙara inganta alaƙar mu da Allah. ‘Yan uwa musulmi, wato muna addu'a ga waɗanda Allah ta'ala ya jarraba su da asara a cikin wannan ruwa, Allah ya maida masu abin da ya zama.